Bismillahir rahmanir rahim. ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة. Wannan magana ya isa ta zama nasiha tsakanin ma'aura biyu. Aya ya ce wala hunna, akwai ga mata hakkinsu akan ku magidanta, mithlu alladhi alaihinna, misalin yadda ku magidanta kuke da hakki akan mata, bil ma'ruf, gwargwadon hali. Walil rijali, ko da yake akwai ga maza, alaihinna, bisa kan mata, daraja daraja. Fa hadhihi al-ayat al-karima, wannan aya mai daraja, kada asbatat li kullin min az-zawjayn huquqan, ya tabbatar da cewa dukkan magidanta suna da hakkin juna akan juna. Da kuma maganar na Annabi sallallahu alaihi wa sallam lokacin da ita a hajjin sa na ban kwana da yake cewa: ala inna lakum ala nisaikum haqqan, shin bai zama ku magidanta kuna da haƙƙi akan matan ku ba? Wa li nisaikum alaikum haqqa, kuma haka nan matan kuma suna da haƙƙi akan ku. Face dai haƙƙin na shashi da shashi, akwai wanda kuna tarayya, akwai kuma na shashi da shashi, akwai kuma akwai namiji akan mace, akwai na mata akan miji, kuma akwai wanda kuna tarayya a kai. Za mu so mu lissafta wanda muke tarayya a kai ɗin. Da farko, al'amana. Lalle ne magidanci ya ba da amana ne wa matar shi, mata kuma ta ba shi amana ne, shine yarjejeniyar ɗaurin aure. Na amince miki da mu zo mu zauna tare, na amince maka da zan zo mu zauna tare, ba zan cuce ka ba, ba za ka cuce ni ba. Wannan amana din yana nan. Idh yajibu ala kullin min az-zawjayn an yakuna amina. Lalle ne ma'aura biyu su zama amintattu, su zama sun amince ma junansu. Fala yaqunuhu fi qalilin wala kathir. Ya ɗauka ba zai haƙince shi ba a kankani wala a mai yawa. Mijin ma ya yarda ba zai haƙinci matarsa a abu kankani ba balle mai yawa, kuma ita ma matar ta yarda ba za ta haƙince shi abu kankani ba balle mai yawa. Abubuwa na cikin gida kaf tana jin nauyinsu, tana jin zafinsu kamar yadda mijin zai ji zafinsu da nauyinsu. Ba za ta ɗauka cewa tunda ba ita ta nemo ba bari ta yi yadda ta ga dama da shi ba. A'a, ta ɗauka cewa tunda mai gidan da ya nemo daidai ne da ita ta nemo. Tana jin zafin lalacewar kowane ƙanƙanin abu a gida, idonta yana kan komi na gida. To shine idh zawjani asbahu bi sharikai, ma'aura biyu kamar mutane ne da za su zo su kafa kamfani don su raba ribar tare. Yanzu haka ka fitar da kuɗi, in fitar da kuɗi, mu yi kamfani don mu samu riba mu raba, ka amince mu, na amince ma. To na ma'aura ya zama ya fi wannan ɗin. Ki kawo jinin ki, in kawo jini na, mu haɗa mu fito da wani zuri'a kyakkyawa don mu kai al'umman Annabi. Shine ma'ana wannan kamfanin. Za ka kawo jininta, za ka kawo naka jinin, za ku haɗa ku haɗa mutum wanda za ku kari al'umman Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Don haka Qur'ani yake cewa wa qad afda ba'dukum ila ba'd, da haƙiƙa kun yi canjin jini na juna. To shikenan, fala budda min tawaffur al-amana, lalle ne magidanci ya cika amana cikakke wa matar shi, kada ha'ince ta. Lalle ne mata a gida ta cika amana daidai wa mijinta, kar ta ha'ince shi. Duk abin da magidanci ya ce wa matarsa wannan naki ce, to nata ne. Abin da ya fito da shi da sunan cefane, to nasu ne. Abin da ya rage a ciki lalle ta mayar masa, kar ta riƙe sai dai da izinin mijin. In ta riƙe ta cuce shi, ta ci amana. Wa nushu, lalle da tausaya ma juna, shi ma ita tausaya mata, ita ma ta tausaya masa. Wasidku, kuma su sake ma ɗan uwansu ciki, su yi ma juna riko da gaske. Wal ikhlasu bainahuma, ya zama zuciyar kowa a wanke yake game da ɗan uwan shi, in shi bai jin haushinta, ita ba ta jin haushinsa. Fi kulli sha'ani, a kowane al'amari, min shu'uni hayatihima, daga cikin al'amuran na rayuwarsu. Kar hankalin mijin ya zama a tashe don cewa abu kaza na gida ba daidai ba ne.
Ita ma kuma kar hankalinta ya zama a tashe don saboda mai gidan in annabi kaza baya yi ko kuma ba shi da hanci. To wannan an duk wannan bayani akan amana kenan, shine na ɗaya abin da ke da akwai tsakanin magidanta. Na biyu, almawadda, ƙauna. Lalle ka zama kana ƙaunarta, lalle ta zama tana ƙaunarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce tazawwaju alwaduda albaqara. Ka san dukkan namiji ya fi son karamar mace, to amma annabi bai fara ajiye karamar mace ba a gaban alwadud. Yace ka auri matar da ka fi ƙauna, in zai yiwu ta zama karama. Alwaduda albaqara. Me yasa ake son karamar mace? Saboda ana ƙaunar haihuwa a cikin ta, ko za a kai al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam. To alwud wato ƙauna muhimmi ne a cikin aure. Warra a tabbata cewa tana ƙaunar ka ba haushi. To a nan abin da ake kira soyayya da kanshi ana jahilin shi. Yawanci mutum in ya kira budurwa da sunan yana neman ta da aure, kina so na? To in a musulunci ne ya kamata ta ce eh ina son ka idan tana son. Me yasa kike so na? Don halinka kaza, don halinka kaza, don halinka kaza. Kina so na? A'a ba na son ka. Me yasa ba ka so na? Dan an ce da ni kai halinka kaza, halinka kaza, halinka kaza, kai baka dace da ka zama mijina ba. Hala la darar wala dirara. Haka shari'a yake nema a yi. Amma tun daga gida tsofi za su koya mata dabara su ce in kin je kada ki kuskure ki ce ba ta son sa. Dama kuma mutanen gidan sun riga sun yi nazari, bai dace da zama mijinta ba, sun riga sun gaya mata haka. Amma duk da haka sai su ce ki je ki amsa kira, wai za ta ƙara farin jini da haka. Mana mata nawa ne? Biyar ne. Mana mata nawa ne? Shida ne. Wai da haka za ta ƙara farin jini. Wannan munafurci ne a musulunci, ba ya da kyau. In kin je kuma kada ki ce ba kya san shi. Don me? Don saboda maza ba su da kirki, kar su miki makaro. Wannan shine irin hurbar da mata suke wa budurwa in za ta je amsa kira. Da haka kina so na? Mutum ya taɓa kin mutum ne? Haka za ta ce, mutum ya taɓa kin mutum ne? To kai in kana da hankali, da zarar yarinya ta faɗa maka haka, ta ce maka ba ta son ka ne, ta ce ba ta son ka, ya kamata ka janye. Kuma ba ka janye ba ma za ka auri iya daga jahilai ne, hurbar tsofi ta kawo ma. To shari'a yake in za ka auri mata, almawadda wa rahama. Da farko ana son ka yi nazarin ƙauna da kuma tausayi. Bi haythu ya'milu kullum minhuma li sahibihi akbaru qadarin min almawadda. Magidanta biyu, da mace da miji, kowanne ne yana riƙe da wani irin ƙauna da yake ma ɗan uwan shi, yana riƙe da wani irin tausayi da yake ma ɗan uwan shi. In an zo an zauna ba a son a rabu, haka kullum mata da miji yake. To dan haka ya tabadala biha, suna musanya haka din, suna canjan haka din. To amma sai yawa ya gari wai namiji yana jin kunyar ya ce da matarsa ina son ki, wai yana jin kunyar haka. Alhali faɗa mata haka din kana da ajiye ta ne. Mace tana jin kunyar ta ce wa mijinta ina son ka, haka din kuma wai da kunya, wai kar ki ba da jikinki wa mijinki, mijinki zai raina ki. Wai da duk ba ne na tsofi da yake shiga cikin gida. Kai da ka auro ta ka zo ka ajiye ta, ga yadda kake so, ga yadda kake so, ga yadda kake so, don ku yi zaman lafiya. In ta bi haka ɗin za a yi zaman lafiya a gidan. Sai ka gama shiryawa, tsohuwa sai ta zo ta rushe, ita daga waje take, sai ta zo ta rushe wannan magana. Kar ke da shawara maza, in kin bi nasu zai ki za su kaza haka, ita kuma sai ta yadda. To Allah ya sauke. Amma Allah ya ce matarka da ita kake samun natsuwa. Wa min ayatihi, yana daga ayoyin Ubangiji, an khalaqnakum min anfusikum azwajan, da ya halicci matarku a jikinku. Mutum ce kamar kai, sawunta biyu, hannunta biyu, mutum ce da hankalinta da tunaninta komai da komai, amma sai Allah ya kawo ta ƙarƙashin ka don kai namiji ka riƙa samun natsuwa tare da ita. Wato duk tashin hankalinka a waje, in ka zo gida sai hankalinka ya kwanta idan matarka irin wacce ke ta sunna ce, ya zama ba mai surutu ba ce, magana ta mai ma'ana ne, tana da hankali, tana da tsafta. Don manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mata mafi alkhairi wacce in ka ganta kana farin ciki.
Dan me? Dan tsaftacciya ce, ta san kana zuwa, ta shirya komai dan kai, tana cikin tsafta. Idza ra'aitaha sarratka, idan ka ganta tana faranta ma ciki, in ta buɗe baki sai ka ce kar ta rufe dan daɗin maganarta. An ta zo kusa da kai, kamshi ya dinga bugunka, ba ka so ka tashi. Mata ta alheri kenan, wacce take kare mijinta da sha'awar mijinta. Amma sai ka zo ka samu matarka a gida, ba yadda za a yi ta ce ma da zuwa, wai tare maka haka din, wai fadanci neman ta zauna. Miji irin kan nan nawa ne? Haka ne a zuciyarta, tana ganin cewa kai an ka rabu da ita mai son ta da yawa. Haka take gani, haka take gani. In dai mace ta yadda take gani kenan, to wai ba za ta yi haka ba. To in ba ta yi haka ba, ta yi asara. Allah ya ce matan ku za ku samu natsuwa tare da su ne, to ku tausaya masu. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah sai ya sanya ƙauna da kuma tausayi a tsakaninku. Shi ne abin da shari'a yake so. Ta san cewa kana nemowa da kyar, kana samu da kyar, don haka in ka kawo sai ta riƙa tausaya maka a cikin kayayyakinka, ta tausaya maka a cikin 'ya'yanka, ta tausaya maka a cikin kayanka, komai naka tana gyarawa. To ita ce matar sunna. Wata hakikan liƙaunin Rasul alaihi salatu wassalam, ka zama mai tausaya wa matar ka dan saboda ka tabbatar da wannan magana na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man la yarham wa la yurham. Duk mutumin da bai tausaya wa na ƙasa da shi, Allah ba zai mai jin kai ba. Na uku, afika, ana so a samu aminci. Aminci, duk abin da ka faɗa ba sako-sako ba ne, maganar ka ɗaya ne a wajen matar ka, baka da yawan dokoki. Kar ka zama mai yawan surutu tattare da ita. Ita kuma ka amince mata, duk abin da ka faɗa tana aiwatarwa daidai. Ana son sika kamar haka. Almutafadilatun bainahuma, kuna caccanjawa a tsakaninku. In ta faɗi abu baka gane ba, tambayi dalili, ta maka bayani hankali kwance. In ka faɗi abu baka gane ba, ta tambayi dalili, kai mata bayani hankali kwance. Amma kana tare da mace, sai ka ji kawai ta turnike fuska, an za ta zo ɗakin ka kuwa kwana ma za a zo, za a zo saboda sunna, za ta zo kwana. Wato ita an yi mata wani abu ta ya ɓaci, sai ta zo fuska a ɗaure, sai ta ɗaure fuska cikin kafin ta zo. Yaya lafiya? Eh, lafiya. Kai da yake cewa a mene ne faru? La, ba komai, lafiya. Kai in ka nemi ka san menene yasa take fushin nan, ba za ka bi bayani ba, ba abin da na baya za ka gane. Kai kuma daga can sai ka kunci me tunda za ka bai ka je wala ka kunci me kai ma shikenan. Ka ga gida shi dan ya samu faka kenan. Dama ba abin da shi dan yake so illa ya bata aure. Dan saboda shari'ar Islama ya riga ya tabbatar, ya ce an dai aiki ne na ma'arufi, aikin sa kai na ma'arufi gaba ɗaya, kamar su sadaka wa masakai, sadaka wa fakirai, ziyartar juna, menene, duk irin wannan aiki na sa kai wanda ba farilla ne akan ka faɗin nan, idan aka dunkula su ba su kai ya rabin aure ba. To ganin haka ɗin nan, shedan ya san cewa in ya bata aure ya bata maka abu mai lada mai yawa, ya kuma bata mata, ya bata mutum biyu ya sani. To saboda haka sai ya fara samun ka ta mace. To saboda hakan nan, idan matarka ta tambaye ka in ka zo a murtuke, ya mai gida ka zo lafiya, ya dukkan ka a ɗaure haka, menene ya faru? Sai ka ce wallahi abu kaza ne bata min rai, kuma daga waje ba ke bacci, dan hankalin ta ya kwanta, kaza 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 ne ya faru. Sai kai mata bayani. In tana da harshe sai ka ji ta ce da kai, yau ka kula irin waɗannan ai tsakaninka da su ai akwai tazara, martabar su ne, kaza kaza haka. To sai ka ga maka magana, sai hankalin ta ya kwanta, sai kuma sai ka dinga sun ka dinga huci kaga, sai to shi a daidai. Wannan shine tsari. In kuma ita ne ta zo maka da irin wannan hali kamar haka, sai ka tambaye ta, ya lafiya ko uwar gida, yadda ya faru ne fuskan ki a daure hakan nan? To kai da kunya ta bayyana maka kaza ne, kaza ne, kaza ne ya faru. In kai ne kai mata, ka ce a to za ki huci, na yi ne da kuskure, inda ka tabbata kuskuren ne. An ko ba kuskuren ba ne, da gangan kai, sai ka ce to na yi ne don kaza da kaza da kika yi ɗin nan, an ba ki kare yin kaza ba, ba zan yi ba, kaza da kika yi ɗin nan ne ba ta ba ne, shi yasa ne miki kaza. Shikenan sai a kori shedan kuma, shikenan ba za a kori ba kuma, shike sai a zauna kuma a sake ai hira kuma. To shine sai ya ce da ɗaya, kar ka zama kana shakkar matarka, kar ta zama kuma tana shakkar ka. To shine inda zarar tana shakkar ka, to a fika ɗin da ya kaure kenan. Idan kana shakkar ta, a fika ya kaure kenan. Eh, ko da ke abincin ka hannunta ya zama kuma abin saka hannunka ya zama kana shakkar ta. Wacce za ta zo kai tsirara ta kwanta a gaban ta ya zama kana shakkar ta. To kaga in babu fika haka kan ba za ta faru ba. Shari'a yake lalle ne ka amince mata, ka tabbata tana da halin aminci. To don haka wannan Ba wai sai bayan ta zo gidanka tukun za ka yi wannan nazarin ba, tun tana gidansu lokacin da kake neman aure za ka riƙa nazarin irin mutanen da za ka auro ɗansu ɗan. Ya mutane ne na kirki, masu nagarta, masu son addini, sun san menene aure. To shikenan, dan hakan nan Qur'ani ya ce innamal mu'minuna ikhwa, mu'minai ɗan uwa suke. To ko da ba aure tsakaninka da ita, mai imani ce, kai mai imani ne, to da akwai ɗan uwantaka na musulunci tukun, sannan sai kuka zo kuka ƙara yarjejeniyar aure kuma akai. To na huɗu, shari'a ya ce mu ladabtar da matanmu min rizqi fil mu'amala, mu zama masu tausaya musu a mu'amala, kan mu riƙa aza musu abebai masu nauyin da ba za su iya ba, mu dinga kallafa musu aikin da za su iya. Tana ƙarƙashin renon uwa da uba, ka fito kace kana so lokaci guda za a ɗauki yarinyar nan a baka, sai nan take kuma Allah ya sa maka rigar darajar cewa irin girmamawar da take wa ubanta da irin girmamawar da take uwar da take wa uwar ta dunkula duk tema. In ba ta haka ba, Allah ba zai yafe mata ba. Ga misali, kai ne sai kace za ka kira ta shimfiɗa da daddare, sai ta ce ta ki zuwa, za ta kwana mala'iku na fushi da ita saboda kai. To wannan ya kamata ka tausaya mata kenan, tunda yake Allah ya kawo ta ƙarƙashin ka kamar haka. Wa talaqatu wajhin, ana so ka zama mai sakin fuska, yadda uba zai zo gun yaci, yadda uwa za ta zo gun yarta, kamar haka nan ne za ka saki fuska, dan saboda me? Kai da ke sama da ita, kar ka zo fuska a daure, kar ta zama tana tsoron ka yadda ake tsoron zaki ko kura. Kullum ana so wa karamu kaulin, ana so maganganu na daraja ya fita a bakinka, domin in magana da asha yana fita a bakinka, da mace da yaro daidai suke, za ta riƙa nazarin ka. Idan ta lura kai din mai batsa ne, magana ka ba mai kyau ba ne, to za ta riƙa kwaikwayon ka tana mai da martani. In kuka lura, duk mutanen da suke dambe da matarsu, ba matar bace ta fara, shi ne ya fara. Yau ka shigo gida, ke wannan akwai ɗan iska, kaza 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 kaza. Gobe ma kai wanke wannan wuta akwai banza, ke wannan ɗan iska ce. To wata ran ba dai ni ba zai zo rabonka. To kaga wannan mataki ne na farko na za a so maramawa, ba dai ni ba. To gobe ma ka kara, kai ne dai, kaga an hau gaba kenan. Gata in ka kara ka ta mata iska, to kai ne ɗan iska, shikenan ka kai bugu, tana wayo Allah na wayo, yau da ka kai bugu, tana wayo Allah na wayo, tana karewa. Gobe in ka kai bugu za ka tana mai da martani. Waye koyar da wannan? Ka kai ka koyar da ita kenan. Saboda hakan nan ba daidai ba ne magidanci ya zagi matar shi. Ba a son mutum ya zagi matarsa. Matar ka kai ne, kai ita ce. Saboda haka babu zagi tsakaninku. Wannan wani irin hali ne irin wannan da ta horo, in dai har kai kana da himma. To shine sai aka ce ana son maganganu na karama tsakaninka da ita. Wa taqdirun, ana son maganganu na darajanta juna. Wa ihtiramun, da ganin alfarmar juna, kana ganin alfarmarta, kana ganin alfarmarka. Wa hiya al-mu'asharatu bil ma'ruf, wannan shine mu'ashara bil ma'ruf wanda Qur'ani yake gaya mana, allati amara Allah biha fi qawlihi ta'ala, wanda Allah ya ba da horon ayi a cikin maganar da yake cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku rungumi nauyin su da alkhairi. Ba wai kawai ka ci da ita ka sha da ita shikenan ba, ana son magana mai daɗi kuma a bakin ka ta tare da ita. Abin da ba iya baka koya mata. An kwalliya ne bai kwanta ma a lokacin ni wannan kwalliya ba na so, bari kai ki je ki ga yadda ake kwalliyar. Kai kana da mota, ka ɗauke ta taxi na ku shiga, ku je ka nuna mata, ka ce dubi wannan, dubi wannan, dubi wannan, kuma ka kawo abin ku ce yi irin shi. In ba ta iya ba, ka koya mata irin yadda kake so din, shikenan. An ka haka din sunna ne. Kaga wallahi akwai ma wani abu wanda mutane ba su gane ba. Kaga duk lokacin neman abinci daga safe ne zuwa faɗuwar rana. Dama wannan waje Allah nahara ma'asha, haka Allah ya ce waje Allah nahara ma'asha. Lokacin neman abinci daga safe ne zuwa faɗuwar rana shine ma'asha. Sai ce waje Allah laila libasa, mun sanya dare kuma sutura gare ku. Kuma sai ce waje Allah noma subata, mun sanya muku barci na don huta. To shikenan, bari ku ji hikimar da ke cikin abu ukun nan. Ka yi neman abinci, ka yi amfani da waje Allah nahara ma'asha, ka gama. Waje Allah laila libasa, mun sanya dare ɗin sutura ne. To shikenan, da kai da matarka, ta ce koya mun ilimi wacce take ta larura, wanda ke na kai na larura, koya mun. Ta ce maka haka, sai baka iya ba. Me ya kamata ka ce ana? Ke kin iya? A'a, ni ma ban iya ba. To bari sama mana malami. Sai ka samu malami. Ka san yawancin mutane Ba su so su bar matan su tafi makaranta, ganin cewa ai maza ne ke koyarwa, ai maza ne ke koyarwa. Wannan shine dalilin su, ai maza ne ke koyarwa. A nan ɗin ko da yake shaɗin ya riga ya makantar da idon su, sun manta cewa maza ne ke kiɗan kalangu, maza ne ke yin goge, maza ne ke kaɗa duru, matan su je suna rawa a gabansu, maza ne ke zuwa da kyamara na bidiyo ke ɗaukar su, ke shiga cikin su. Maza sun manta wannan, da yake aikin shaidan ne ba a tuna wannan. Amma da yake wannan karatu ne sace maza ne, maza ne, maza ne. To mun ji maza ne, ga maganin zuwa gaban maza din da daddare wata annan lela libasa, sai ka ce to tashi mu tafi makaranta, sai ka sa tufafinta, ta lullubinta, sai ku tashi ka kama hannunta ku tafi makaranta da kai da ita. Ka ɗauki hankali, ka ɗauki hankali, ku je gaban malam ku durkusa, amma a gaya maka, a gaya mata, ku dawo kuma ku zo ku yi nazari tare a gida. Yaya ga karatu da aka miki da malanji? A ba haka malam ya ce ba, ni gashi ku riƙa yi tare. Akwai wani cin kasuwar da ya wuce wannan? Babu. Amma in kawo ce ya ɗauka a motarsa ba komai zai ɗauka. Amma in fikinin ne za a je, in Zambiza ne za a je, in wani guri ne za a je da mata kuma na banza, ga ta sunna nan amma ba za a yi ba da ita. Ka amsa ƙwarai. Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara, ku nisa da iyalinku da kanku gabarin wuta, ko haka Allah ya ce ba? To wannan shine mataki na biyu. Da an yi magana ta ce wallahi kana hira da matarka za ta rena ka, wallahi kana zama kana haka da mata, mata za ta dubuwa ne, wai baya wuce magana matarsa. To da shi da baya wuce magana matarsa da kai da baka wuce magana karuwarka, wa ya fi daraja idon mutane? A idon mutane ba wa ya fi daraja? Kaga wanda baya wuce magana matarsa ya fi daraja. Amma sai ka samu mutum da karuwarsa suna mutum ba a yi mamaki ba, amma wanda ya kawo fetin matarsa sai ka samu ana tsaye da shi. In matarsa ta ce bari sai ya bari, duk abin da matarsa ta faɗa ai baya wucewa. To na ji kai za ka tsirara gaban ta, akwai rainin da ya wuce wannan da ka tsirara? To Allah ya sauke. To shine daga nan sai shari'a ya ce wa hiya al-istisa'u bil khair, ya ce ku gargaɗu da gargaɗi na, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-istisa'u, ku gargaɗu da gargaɗi na, bil khair, ku zama masu alkata alkhairai ga matayenku. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wa tawsu bin nisa'i khaira, ku gargaɗu ku zama masu yin alkhairi ga matayenku. Fa hadhihi jumlatun min al-adab mushtarika bayna zawjayn. Wato a nan mun karanta muku irin ladabin da ke mace da miji dole su yi tarayya akai din kenan. Har ma Allah ya ce idan wani abu ya shiga tsakaninka da matarka kuma ka so za ka rabu da ita, shari'a ya ce bar ƙwace kayan da ka bata. Wa kaifa ta'khudunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'd, da ya za ka ƙwace alkhairan da kai mata alhali kun yi canjin jini ma junanku? Wa akhadna minkum mithaqan ghaliza, matan ku sun ɗauko muku alkawari, sun kiyaye alkawarin ku mai nauyi. Abincinka a hannunta, kayanka a hannunta, kai ka tsirara a gabanta, akwai alkawari mai nauyi da ya wuce wannan? To wannan hakkin yana tsakanin ma'aura biyu. Yadda aka yi kira ga magidanta su kiyaye, haka nan an yi kira ga uwar gida ma su kiyaye. Yanzu sai hakkin mace akan miji. Hakkin mace akan miji. Da farko an yi ashira bil ma'ruf, ya ɗauki nauyin ta gwargwadon hali. Li qawlihi ta'ala, saboda Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Wannan aya ce, ku rungumi nauyin matan ku gwargwadon hali. To ya rungumar nauyin yake? Shari'a yake fa ya ta'amaha idza da'ima, ya ciyar da ita in ya ci abinci. Yadda zai nisanta jikinsa ga barin yunwa, ita ma ya nisanta ta ga barin yunwa. Wa yaksuha idza tasa, yayi mata sutura in yayi sutura. Wa yu'addibaha idza khafa nushuzaha, ya koya mata ladabi, ya hore ta in yana jin tsoron kudindine. Wato a nan ba wai ana nufin a layi in ka ci tsire lalle ne sai ka kunso ka kawo mata ba. A wani guri ka ci wani abu da kai da abokai lalle sai ka kunso ka kawo mata ba, ba haka ake nufi ba. A nan dai shari'a yana nufin ka kore yunwa a jikinta. Yadda kake son ka ci mai kyau, ita ma ka ci da ita mai kyau. Yadda kake son lafiya, ita ma za ka so ta da lafiya. Abin da kake ci mai gina jiki, nemo mata ita ma ta ci abin da ke gina jiki. Kai ka samu sutura ɗaya, biyu, uku kai wa kanka, ita ma kai ƙoƙari kai mata biyu. Don mace sutura ce take mai da mace mace har da sha'awarta. In kun lura, ta hanyar shari'a ce za ku yi nazarin haka, da maza da mata waye fi kyan halitta? Ba kyan fuska muke nufi ba, kyan halitta.
Maza sun fi mata kyan halitta. Maza tsokar jikinsu ma sutura ce. Dalili kuwa ya ce wa auratul rajuli, al'auran namiji, ma baina surrati wa rukbatayn, abin da ke tsakanin cibiya da gwiwoyi. Idan namiji ya samu ɗan gyatto ya ɗaura a kan tumbinsa, ya ɗaura ya ɓoye cibiyar shi, kuma ta zo kan gwiwar shi, shi ke shi ya suturce al'aura. A nan wannan ma da aka ce suturce saboda menene? Saboda tsarecin nan na karkashi ne. An ba da haka ba, ko da ba wannan shi bai tsareci ba. Amma mace ta ce kulluha auratun, dukkan ta al'aura ce, ma a zarwani wa kafai, abin da ya wani fuska da tafuka. Kuma haka ne, yanzu da namiji zai tsaya, wanda ke namijin ne, idan ya tsaya ya murje, in ya murje ya tsaya a gaban ka haka, sai kaga ko ina kaga tsokar nama yana tashi, kaga kawai ya murje, kaga abin ya karɓe shi ta ko ina, ko kuwa? Amma in mace kuma ta tube fa, sai da nan yayi can da gaban nono kuma ya rage, sai dai kuruciya ne kawai da akwai a cikin ta. In dai da akwai kuruciya, wannan ma ba ita ake kallo ba kenan, kuruciya ake kallo, ko kuwa? Kuruciya ake gani. To in kuruciyar da ya kaura ba, ko kuruciyar ya zauna kenan, kuruciyar zai kaura. In kuruciyar nan ya kaura ba, in ta tube a gaban ka za ta fita a ranka ne. In ta tube a gaban ka za ta fita a ranka ne. Shine sirrin da ake cewa kai jima'i cikin duhu don ka kai masu ka ta fita a ranka. Abubuwa da yawa irin wannan Islama yana rufe wa mata asiri. To don haka kai ka ishe ta da sutura, amma in ta san dokokin sutura, in ta san dokokin sutura. Menene sanin dokokin sutura? Shine duk lokacin da za ta zo gurin ka, za ta yi kwalliya da suturar da ka bata kafin ta zo. Wannan shine sanin dokar sutura. Amma in za ta ajiye ne sai ranar zuwa bikin wani ko wanke kana kafin ta yi ado ta fita, wanda kar ka ba ta komi, ka taimaki kanka da talauta ta da rashin sutura. To shine aka ce ka ci da ita in ka ci, ka tufatar da ita in ka yi tufafi, da sharaɗi in ta san haƙƙin haka. To akwai horo da shari'a yake mu hori matayenmu. To horon da Allah ke mu hori matayenmu nan sai ce idza khafa da shuza, sai in kana jin tsoron kuɗin din. Wannan kayanka ne, in ka ga dama kana iya haƙuri da shi dan kayanka ne. Amma in kana kiran ta zuwa shimfiɗan ka tana ƙi, wannan ba kayanka ba ne, dokar Allah take saɓawa, tana saba dokar Allah ne. In kace matar ka zo shimfiɗa ta ta ƙi, to wannan tana saba dokar Allah ne, bai kamata ka bata ba. To me za ka yi? To shine sai shari'a ya tsara mana matakai guda uku. To shine sai ya ce yu'addabu bihi an-nisa'u bi an ya'iza, da ana horon mata da shi, wato da farko ya mata wa'azi, kai mata wa'azi. Wa'azin da kake din zaka dinga da kaushin harshe. Allah ya ce kaza kaza kaza, ke biki ji ba, abu kaza kaza ne biki san haramun ba, in kin yi kaza ga yadda zai zama. Haka zaka dinga yin magana da kaushin harshe kamar haka. Amma fi ghairi sabbin wala shatmin, babu zaginta, babu cin fuskarta. Shari'a da ce ka zarge ta ba, kar ka zarge ta, kar ka ci fuskarta. Wala takbir, banda munanawa. An ba ban da ni sakaran maza ke irin ki nan matar da za a zauna da ke ne, to kaga wannan cin fuska ne. An ban da ni sakaran maza irin ki matar da za a aura ni ga martaban ki ne ke irin wannan kaza kaza, to tun da ke haka ne sake ta, ka sake ta. Saboda haka irin wannan ana kiran shi takbir, munanawa matar ce. Saboda haka ba a faɗin haka, darajar ta da kai daidai, saɓani da ya zo shiga tsakani, sai da kace kana son ta tukuna kana ka aure ta. An ba ka son ta, za ka biya sadaki ka aure ta ba. Fa ina ata'at, daga yin wa'azin ka ɗin nan sai ya zama ta yarda da abin da kace, sai ta amsa kira ka ta zo shimfiɗar ka, shi ke magana ya wuce, sai ka manta, ba ta da ƙananan magana kuma ya wuce kenan. Wa illa idan bata bi ba, idan ta ki bi fa, to hajara fil firash, sai ya kaurace mata a shimfiɗa. Wato kaga abin da miji ne ke yin yaji kenan, yajin da mijin zai kuma a cikin ɗaki ne. In kama a ɗaki babba kuke kwana tare, ka kaurato falo, ana falo kuke kwana sai ku koma babban ɗaki, ko kuma ɗakin ku ɗaya ne kai ya zama kana fita waje haka, ko kuma a cikin ɗakin ka ɗau shimfiɗa ka can daban ka kwanta, ka kaurace mata a wurin kwanciya. Wannan shine horo na biyu. Amma wannan maganar ana yi wa mata mai ilimi wacce ke maganar Allah ya shiga jikinta ne ake mata haka da. Ta san cewa wayo tunda mijina ya kaurace mun kamar haka na an ce idza bata zawjuka ghadbanun, in mijinki ya kwana yana mai fushi da ke, asbaha niran maftuhan laki, zai waye gari wuta bai na buɗe saboda ke. Mai gida, za ta haƙuri, za ta haƙuri.
Tana jin tsoron, ba kai take gani ba, tana jin tsoron kada wuta ya kwana a buɗe saboda ita, ko da Allah cikin daren Allah zai karɓi ranta, kar ta mutu ta wuce wutan nan. Wannan shine tunaninta. Sai ka tana bin ka, don Allah ka yafe mun, sai kuma kana zaki, sai ka ji kin ga mun abin da zai miki, na ji don Allah kaza ka to mene miki ki kaza kaza, to kin huce na huce, sai da tukuna ce to na yafe ki. Sannan haka ake yi. Amma matar yanzu idan ka mata irin wannan, ita ta samu abin da take so, dan ba ta san menene ke gaban ta faɗin. Dalilin da yasa na faɗi wannan, jahilci ya sa tana yaji ta ja ganin ta ta tafi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce idza kharajat al mar'a, idan mata ta fita fi baiti zawjiha, daga ɗakin mijinta, bi gairi izini zawjiha, ba da izinin mijinta ba, Allah zai riƙa gina mata gida cikin wuta bi adadi halwatin khata'a, ga adadin takun da ita matar ta taka. To tunda tana jin gani ta yi yaji zuwa gidansu kan ka gani, dan ka kaurace mata ɗaki, ai dai iska ta samu ko kuwa. To dan haka nan in ta san menene dokan Allah ne, to sai ka mata irin wannan din, sai ka kaurace mata. To in ka kaurace mata nan, ta san ta auka cikin halaka, to sai ta zo ta ce don Allah ka yafe ni, mene maka ne da har za ka kaurace mun a shimfiɗa? To sai ka bayyana mata, to huce na huce, to shi kenan sai ku koma muku, magana ya kare kuma. Wannan to shine hawa na biyu. Fa in ata, in ta bi shikenan, wa illa in ta ki daraba, to sai ibige ta. Yanzu ne shi hawa na uku biyu kenan. To shi kai da kuma mata a shimfiɗa ɗin kare wuce kwana 3. Da mu kai wuce kwana 3, yau ka kwana kai kadai ta ki taimaka magana, gobe ka kwana ta ki taimaka magana, gata ka kwana ta ki taimaka magana, zama hawa uku ko? To daren yau ɗin duka za ta sha. Shi kenan sai ka kira ta shiga ɗaki, ka kulle ƙofa. Idan ka kulle ƙofa, to darban ghayra mubarrakin, bugun da ba zai tada fata ba, fala yasilu daman, ba zai sa jini ya gudu a cikin ta ba, wala yashuna jarihatan, ba zai bata mata wani gaba ba, aw yu'aqqulu amal udwin, ba zai hana wani gaban ta yin aiki ba. To shine akwai irin bugun da za ka yi mata kenan. To shi kenan, to irin wannan bugun a ina ne za ka yi? Ba da bulala ba ne, da abu mai faɗi wanda zai zama fa ka ga bulala ne ka buga zai tada gurin. To abu mai faɗi za ka nema, mai faɗi kamar wani bangon littafi haka mai faɗi, ko kuma tafinka, sai ka ce tuɓe, kamar yadda ake yaro ƙarami, tuɓe. Ka ga ba ka kunya ba ne, ba ta ka tuɓe a gaban ka, sai ka tuɓe ta daga ita sai brazier sai fara, sai ka ce ta kwanta da ciki, sai ta kwanta da ciki a gaban tana wayo Allah na ka ko ta dai haka cikin ta kwanta, sai ka samu uwa wata ba kai ta bari tana kula kara ba kai ta bari to haka.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
To shikenan, wannan magana ba kuma ra'ayi ba ne, aya ne ya tsara wannan magana, ya ce wa in khiftum nushuzahunna, abin nan, wallati takhafuna nushuzahunna, ba haka ne ba tsara wallati takhafuna nushuzahunna, amma a nan da sai rubuta wa in khiftum nushuzahunna, matan da kuke jin tsoron kudindinan su. Kudindinai wato mata ta ki zuwa amsa kiran miji, wato tana so ta hana kanta ta ki amsa ki zuwa kan gadon mijin, shine kudindinai. To fa izuhunna, ki musu wa'azi. Hawa na biyu, wa hajruhunna, sai ku kaurace musu fil madaji, a makwanci. Hawa na uku, wadribuhunna, ku buge su bugun da ba zai tada fata ba. Fa ina da'anakum, amma a kowane mataki, ko a matakin farko ne in sun yi bi, ko a mataki na biyu ne in ta yi bi, to fala tabu alaihinna sabila, kar ku nemi tafarkin neman musguna masu kuma. To shine sai ya ce saboda maganar nan na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da yake cewa wani mutum ne zai ke tambaya Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya Rasulullah, menene hakkin mata ne akan mu? Sai ya ce an tudi imaha idza ta'imta, ka ci da ita in ka ci abinci, ma'ana kar ka barta da yunwa kenan. Wa taksuha in idza tasaita, wato ka tufatar da ita idan ka tufa. Wala tadribul wajha, in ta ɓata ma da kar ka bugi fuska. Wala tuqabbih, kar ka ci fuskarta. Wala tahjur, kar ka kaurace mata illa fil baiti, shi a cikin ɗaki. Inda akwai fushi tsakaninka da mata, dinga yi a cikin ɗaki kawai. A sarari in kun fito waje fuskan ku a sake, in kun koma ɗaki sai ku tada zancen. Haka ake yi, magidanci zai riƙa yi. Magidancin da zai riƙa cara da laifin matarsa a filin gida bai cika magidancin kirki ba. Mata an taɓa ta maka rai ka fita filin gida kana zagi ta, kana mene, kana kai gora ka kai mai, ba daidai ba ne yin wannan ɗin. Ɗaki ake komawa ai haka. Sai ka kira ta cikin ɗaki, sannan ku yi a cikin ɗaki. Sai aka salamu alaikum, wani sallama, to shikenan sai ku gyara fuskan ku, shikenan sai ku fita ku karɓi mai sallama, ba zai san me yake faruwa tsakanin ku ba, sai ya tafi ce to me magana ki da haka. To shine sai shari'a yake cewa banda dukan fuska. Da aka ce banda dukan fuska, mu ayyana cewa baiwa ce a kasuwa ka siyo ta, da ka siyo bai wannan sai ta ɓata maka rai, sai ka mare ta a fuska. To Allah ya fi shi da kai saboda wannan. In kana son Fushin Allah ya huce tattare da kai game da wanda ka aikata, ka yanta ta. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. To kalle kuma matar ka ta aure kuma ƴar mutane, amanar aure ne haɗa ka da ita, ya za ka mare ta fuska? To shine sai ya ce ala wa haqquhunna alaikum an tahsinu ilayhinna fi kiswatihinna wa ta'amihinna. Bai zama ba ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, hakkin mata akan kuma gidanta ku ci da su, ku tufatar da su, ku ga musu magana na karamci. Balle kuma inda ƴaƴanku, ƴaƴan nan naku, ita ba ta da hakkin ko kuma akan ɗa, kai da ke da hakki akan ƴaƴan dukkan ciyarwa da shayarwa. La yafruku mu'minun mu'minatun, da ɗaya kada mumini ya zama yana jin haushin mumina, wato matar ta mumina ce, ai la ya bugudu haka ya riƙa fushi da ita. In kariha minha khulqan, in ya zama yana kin wata ɗabi'ar ta, radiya akhar, zai yarda da wata ɗabi'ar ta. To sai hawa na biyu, hakkin ta akan ka ayyu na.
Kan kana game da bugu nan a fuska, waɗansu sukan ce wai idan mutum ya mari matar shi ya a fuska, wai wannan marin ya kai daidai yake da saki. Waɗansu sun ce saki uku. Shin ya magana take ne wannan, ya gaskiyar abu?
Ito game da wannan bani da wani abu, sai dai sun kamanta ta da ƴanta wannan ne, amma ni bani da wani abu da zan iya bayyanawa akan wannan.
Na.
Eh, amma kan ba kyau. Hakki na biyu, an yi allima asaruri, ya allama ta ilimi na larura. Kaga dole matan nan tana cin abinci, dole tana sallah, tana sallah, in tana da kuɗi za ta fidda zakka, tana azumi, in ba ta yi haji ba zuwa aikin haji farilla ne a kanta. To abin da zai shiga bakinta ta san cewa halal ne ko haram ne din na hakkinta ne. Ba wai in ka kawo ka gaya mata cewa wannan da halal da nemo, wannan da haram ne, ba haka ake nufi ba. Za ka ba ta ilimi da yadda za ta san cewa kaza halal ne, abu kaza haram ne. Ka ba ta ilimin haka, kuma ka ba ta ilimi ne yadda za ta yi alwala, ta san farilla, ta san sunna, ta san abin da zai bata mata alwala. Ka ba ta ilimi na farillan sallah, farillan alwala, na abin da zai na farillan sallah, na sunnonin sallah, da kuma abin da zai bata sallah. Ka ba ta ilimi na aikin haji in za ta je. Ka ba ta ilimi na zakkar abin da in tana da shi. Kai ne hankalinta, kai ne za ka ba ta irin wannan ilimin. Ana kiran wannan ilimi ilimin larura. Kowane musulmi tilas ne ya zama ya iya wannan.
Na.
Da wannan ne tukunkana matar ta ta zama halal a gunka. In matar ka ba ta sallah, ba ta zama halal ba a gunka kai jima'i da ita. Sallar nan ne yake halalta maka ita. Kai ma kuma sallah ne ya halalta mata kai. In ba ka sallah, ba halal ba ne ka kusace ta. Sallar nan shine ke santarar tsakaninka da ita. To kuma sai ya zama ana wasu cikin jahilci, ka ga zama larura. Sai ka samu mutum sai ce wai bai samu dama ba lokacin zuwa neman ilimi tare da matar, kamar yadda muka siffanta, sai ce bai samu dama ba. Game da rashin samun dama, an mutum ya karanta waƙiya ya san cewa samun dama shi ne zai kai shi aljanna. Domin an ce wa ashabul yamin, ma'abuta dama. Ma ashabul yamin, su waye ma'abuta dama? Mutanen da suka samu dama suka bautata ma Allah ɗin nan, suka sauke hakkin nan. Sai Allah ya ce fi sidrin mahdud, Allah zai musu masauki a ƙarƙashin magariya mara kaya, wa ɗarhin mandud, wacce take da huda mai laushi, wa zillin mamdud, wacce take da inuwa mai kakkiya, wa ma'in masko, wacce take da ruwa tacacciya, wa fakihatin kathira, wacce take da abeban marmari masu yawa, la maqdu'atun wala mamnu'a, da bai katsewa, ba mai hana ka amfani da shi. Wato me ya kawo maka wannan karanci a lahira? Samun damar ka a duniya kayi abin da Allah yake so.
Allahu akbar.
Amma sai yau ka to wallahi sam da wallahi harkokin mu ne wuce mana gaba, haraka wallahi kai sai kasuwanci mun je kaza kaza, wallahi haraka kaza. Bai barka ka je makaranta ba balle ka karu, bai barka ka je masallaci ba balle ka sallah jami'i, bai barka ka zauna da matarka ba balle ka allamar da ita abin da Allah ya ce, abin da Annabi ya ce, bai barka komai ba. Haraka dai, haraka dai, haraka dai. In kai ma'aikaci ne, kullum kana ta gyaran abin da wani ba bai gyara ba. Kaga ofis ɗin da ka shiga, wani ne ya bari ka zo ka shiga, yayi tai, yayi tai, yayi tai, ya gaji ya bari, kai yau ka zo ka shiga, kana ta gyara duniya. Allah ya ce a barnace take, wai kai zaka gyara, kana tai, kana tai, har duk shekaru ka ta kare ba abin da zaka gyara, ba za ka gyara komai ba. To gyara lahirarka. Amma an kai ni sai Allah ya ce wa ashabu shimal, ma buta cewa ba mu samu dama ba. To da ba ka samu dama ba, za ka kai me? Sai hagu, ma buta hagu, ma ashabu shimal. To me Allah ya ce? Fi samumin wa hamim, za mu musu masauki cikin guba da zafi, wa dhillin min yahmum, da kuma wata inuwa wacce take tafasasshiya.
La baridin wala karim, ba sanyayawa ba karɓar daraja. To me yasa aka musu wannan? Sai ce innahum kanu qabla zalika mutrafin. Kafin wannan ta same su da can suna cikin ni'ima haraka, mutrafin suna ta kai kawo, ana cikin haraka didi didi, a kai gona, a kai mana haraka da a shiga mota, a ce nan kura, a zo a sauka. Wallahi sallallahu alaihi wa sallam bai da haɗawa da magariba idan ma ba ka da haka. To shi yasa aka musu masauki a cikin wannan ɗan. Allah ya sauke. To a je neman ilimi tare da iyali. To saboda haka ɗan uwa musulmi, za mu tsaya a nan kenan. Gobe za mu kulla akan nan ɗin mu yi gaba. Ciki abin da na karanta mana daidai, Allah ya ba mu ladan dukan mu. Abin da na karanta mana da kuskure kuma, Allah ya gafarta mana.
Allah game da sha'anin matan mu da kace idan mutum ya san cewa ya yi laifi wa mace ya ci to a ta Allah ce wa kaza ne wala ki haƙuri, ki haƙuri, wa cikin kuskure ne. To a cikin halayen matan mu da ke faɗa na gargajiya ɗin nan, ai shi ke nan da ta miki kafa ta ce dan wani kulumbotin da ta yi ko kuma malamin da kai miki dan wani al'amuran da shi kenan abin ya faru. Shi kenan kuma da za ta zo wa mutum saki da wa ta Allah.
A'a, ai shi duk inda ɗan adam yake yana da hali biyun nan, halin nagarta da halin tsiya. Duk ɗan adam yana da wannan. In ka gan shi managarci, to tsiye ya ɓoye.
Allah.
In ka gan shi yana tsiya, ya iya nagartan ma. An gane ko? Lokacin da ta ɗauko matakai na irin haka, sai ka nuna cewa kai ma ai ka gane ko kuwa tunda ta fito ta hanyar jahilci, sai ka zama jahili ko zama daidai.
Allah.
Shi ne ke daidai. Na ga an gane ko? Daman magana da kaji ana faɗan nan, ana faɗa wa mata shiryayya ce wacce take ƙaunar lahira, ita ce faɗi ma. Ina ji an gane. Ai ka san in ba dan ba dan ba, shari'a ya ce laisa minna man takahana aw tukuhinala, baya cikin mu musulmi mutumin da ibokanci ko aka yi masa, aw takahana aw tukuhirala, ko kuma yayi sihiri dabo dabo ko aka mai dabo dabo. Matar da ka gane cewa tana zuwa gidan kulumboto, tana da kwando a ɗaki wanda ke da kulli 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 a ciki, an kai namijin kirki ne mai bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sake ta, ba matar ka bace, mushrika ce. Allah ya ce wala tankihul mushrikati walau a'jabatkum. Wanda take mai tsafi, an ce kar ka yadda kai jima'i da ita ko mijinta, tunda matsafiya ce, ta tafi ta nemi matsafi dan uwanta, shine ke daidai za ka iya. An kuma ka kasa yi fa, kulumbotan ka dan yanzu ne tukunna ya ci kenan, ko kuwa ba zai kama dace da sunnar Annabi. Yawwa, amin ya rabbal alamin. Na'am.
A ɗazu ta ambacin cewa lokaci kamar daga safe zuwa yamma shine lokacin neman abinci.
Haka.
To kuma ka kawo wata aya kace dare kuma lokaci na nishaɗi.
Haka.
To ya game da irin mutanen da suke aikin daren nan, shin aikin da suke yin na daren nan baya kawo wani abu nan game da ayan da farko da ya ce?
A'a, aka zama farilla ba ne. Farilla ne?
Aikin ya
Farilla ne cewa in ne kai aiki da rana da daddare ka huta? Ba farilla ba ne. Wato ka san shi kullum idan ana magana, ba a maganar nadiri, ana magana akan mafi yawa ne. Dan saboda mutum yana aikin dare bai yi laifi ba. Ai ka san ya aiki da daddare, shin zai huta da rana ko ba zai huta ba? To ai ka ga ya rama. Ina da an gane ko? Kuma da rana kuma yini din ya fi lokaci, haka kuma zai iya samun lokacin zuwa makaranta kamar yadda muka nema ya je da daddare ɗin nan, zai samu lokacin zuwa makarantar ma da rana, ko kuwa? To saboda hakan nan akwai wani abu. Kullum idan an ce An-Nadr, shine abin da ke kaɗan, majority kuma shine mota abin da ke jamhur, mafiya yawa suka fi aikatawa ɗin nan. To kullum in ana magana, za a gama magana da abin da ke mafiya yawa suna aikatawa, annabi sai ya kwana ciki. Mun gane ko? To ɗan uwa, muna neman a taimaka mana da Fatiha kafa ɗaya.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Allah ya kare. Akwai wani ɗan uwan, Allah ya kare shi daga sharrin mahassada. Kuma mu kanmu duka Allah ya kare mu daga sharrin mahassada. Duk wanda ke nufin mu da sharri, Allah ya ɗora masa nasa abin da zai samu ya manta da mu. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. من الفاتحة.
Roƙon wata yarwa tana cikin wani damuwa, tana roƙon mu Fatiha.
To akwai ɗan uwa da yanzu yake cewa a yi masa addu'a, bukatarsa Allah ne ya sani. Akwai kuma ƴar uwa da tace a yi mata addu'a, Allah ya yi mata halin da take ciki. Akwai wani ɗan uwa da yake cikin wani hali, Allah ya yi masa halin da yake ciki. To dukkan jama'a kuma inda akwai matsawar mu kuma Allah ya san da matsawar tamu. Allah yi mana abin da muka rasa saboda shin nan. An na sharri ne Allah ya yi, an na buƙata ne Allah ya ba mu. Gaba ɗaya muna roƙon izaja a kafa ɗaya.
انصرنا بنصرك الجميل. اللهم أعزنا بعزتك القديم. اللهم اهدنا بهديك إلى صراطك المستقيم.